Wata sabuwa yau na ƙetare rijiya da baibai ciya da ƙyar na sha wallahi. Yau wanga wata ko ban samu ko dala ba, alhamdulillah. Yan uwa, Kuburi Suwani ko kuma a ce can Suwani aka kira ni in tai wajen wani aiki. Motar muna darasawa, ina kallo aka damke wasu aka sa su cikin kwantina. Wallahi ana ta ana kamu dada wa'annan bayan Allah da aka kama yan uwansu in sun je a duk wanda ke bisa hanyar nan ta Kuburi Suwani, abin da ya ta can wajen sharikata subbun nan, hanya mai tankirmiya. To in ka ga mutumin ka bai zo ba da murice, buwabobi na can jibge ana ta kama mutane. Wallahi na ƙetare rijiya da baibai. Masu ba da labarin an kama mutane da yau an kama da an ba da labarin an kama su suma. Ubangiji Allah kare tsare mu, Allah kiyaye. Wani aiki ne na taya aikin wajen janga janga ba ta yiwu ba, kuma dai Allah ya tsare, dai Allah ya kiyaye na ƙetare rijiya da baibai. Kwantina ina kallo ana sa mutane. Wallahi direban nan ina kallo ana kaiwa yana burki, na ce sabkin nan, ina hita ina tsallake hanya da gudu, da kyar na sha. Allah ƙara tsare mu ya Allah. Kai mu wa kasan nan muna nan ko a mutu ko a yare. Eh yauwa, ba mu wuce a Turai ba, to mu zamna na ai ta kama mu, ai ta kama mu. In an kama mu ce Cani, in Cani ya sabka wani ya zo mu ce wani, in wani ya sabka wani ya zo mu ce wani. Ba mu zuwa Turai ba, to mu zamna nan ai ta biyan mu da gudu ana kama kamar kuda, kamar wara, kamar sabro, ana biya ana kamu. Ba mu san Turai ba, mu ba mu yarda da Turai ba, ba mu zuwa Turai, mu zamna nan ai ta biyan mu ana kamu, shikenan mu zamna nan. Ubangiji Allah ka tsare na tsarewa. Yau dai Allah ya tsare dan ƙasa. Dada wa'anda aka kama nan bayan Allah in suna da yawa bisa hanyar Kubri Suwani ana ta kama mutane. Wallahi ina kallo ana sa mutane kwantina. Duk wanda yake da wani wanda ya fita ya can wajejen, mutum ya kiyaye. In kuma mutum ya ga dan uwan shi bai zo ba, ko abokin shi ko wani nashi bai zo ba wajen Kubri Suwanin nan, wajen Suwanin nan can dai za a cewa Kirmiya, to wallahi an damke mutumin shi, ya neme shi hijira. Buwabobi ne da kwantinoni sa mutane kawai suke, da sun ga mutane cikin mota sabkewa kawai suke, ƙasa za ku wuce lafiya lau. Mun taho Allah ya tsare, na ce a dakata, aikin ma bai yiwu ba, Allah da ya maido ni lafiya. Da yanzu ni ma an yi ciki da ni. Yo magana ce suke ta ayi fasfor, ayi iƙama. Iƙaman nan 5,000 ake yin ta, 6,000. Fasfor in nan ne 700 ake yin shi, ka buga min 7,000. Yo mu yan Nijar, yan mutane suna da ma 7,000 bakwai, wallahi ba da yanzu wasu ma duk barin garin zasu. Wani da ya bada 7,000 shi sai dai a yanka shi fa. Wallahi mutanen mu ba su yarda da su yi takarda ba, sai dai kawai Cani a yi ta kira, Cani taimakan mu, Cani ya damu. In shi ma ya sabka wani ya zo, wani an kama mu, wani an kama mu. In wanga ya sabka, haka dai za ku yi ta haƙuri da mu shugabannin, tunda mu ba mu yarda mu tai Turai ba, ku kuma ba ku yarda ba ku ce mun mu tai Turan. Mu kuma jira muke sai an sabko mala'ika daga sama ya ce yan Nijar ku tai Turai. Wala ko jiya wani Balarabe sai da gaya mun, ya ce mutanen ku wai me yasa ba su san ta Turai? Menene aka muku da ba ku san ta Turai? Baka tai Turan ba ma sai a kama ka. Mutanen duk da aka kama suna nan hijira, muna da mutane ba wanda ya ba hanyar Turai, kuma suna ce an kama suna kasu. Da kai da wanda ya ta Turai duk dai baka tai Turan ba ma an kama ka, sai ka biya 5,000 a hiddo ka. Har gwanda ma ka tara kuɗin ka tai Turai, in Allah ma rabo ka shiga shikenan. Habibullah da Allah ya tarar da shi gashi nan ku da shi, sai dai yana cin batata da nama ya wuce daga muku hannu. Ga dan da ba ya so an girma, ga dan da ba a so ya girma. Ku kuma kun ce Libi, ku zauna Libin. Allah ya tsare mu, mu da ku baki dai. In kun ji shawara kun yarda ku zan masu tunani masu hankali, kun ga dama ku tai Turai. In ka tai Turai ka samu kuɗi, ba bani za ka yi ba, ba gidanmu za ka kawowa ba, ba ni za ka ba, ba gidanku za ka kaiwa. Dan ka tsira dan gaske ga can ya tsira, sai dai kama mu gwagwarmaya. Duka tanan suka bi, suna nan duka da suka wuce, kamar mu suke, kamar su muke. Allah ne ke ketarawa, Allah zai ketarar da mu. In ba ku ga dama ba ku zamna mu zanna da mu da ku, a yi tabbiyan mu da gudu kamar wara ana damka har Allah kawo mu ƙarshen abin. Allah sa mu, Allah tsare mu, Allah kiyaye gaba.
Wannan shine Président na l'Union africaine, Mahmoud Ali Youssouf, président de la Commission de l'Union africaine. Ya zo ƙasar Mali ne dangane da goyon bayan ƙasar Mali ga irin har-haren da take samu nan da can na 'yan ta'adda, wanda kun sani ƙasar Mali shekara 15 tana fama da ta'addanci da kuma abubuwa kala-kala na cikin ƙasa, wanda tun a wancan lokaci L'Union Africaine ba taɓa hitowa ba ta nuna goyon baya ko wasu ƙasashenmu na yawo, da yake muna game da ƙasashe na yawo, amma sai yawo ba taɓa hitowa ba ta ba da wani gudunmawa ga ƙasashen da ake fama da ta'addanci.
L'Union Africaine ba taɓa ba da wata gudunmuwa na a yaƙi waɗannan 'yan ta'adda ba. Ku diba ku gani, wannan 'yan ta'adda akwai ƙasashen da suke ɗaukar nauyinsu, waɗanda ƙasashen kuma an sani, an san ko su wane ne. To kamata yi L'Union Africaine ta tsige waɗannan ƙasashe daga cikin tahiyar L'Union Africaine, tunda ƙasashe ne waɗanda suke ka zagon ƙasa ga ƙasashen Afirka, surtout babbaƙon hwata. Waɗannan ƙasashe su ne irin su Mauritania, irin su Algeria da sauransu, wanda suke aje 'yan ta'adda ƙasashensu, kuma ake amfani da territoire ƙinsu domin a wace wannan ƙasashen namu na Sahel, tun daga ƙasar Mali, ƙasar Niger, ƙasar Burkina, har ƙasar Najeriya. In kuka diba kuka gani, duk ƙasashen da suke kewaye da wannan mutane suna fama da ta'addanci ne, na kuma abin da suke ɗauka kamar harakokin ta'addanci da kuma abubuwan da suka shahi wargaje ƙasashen namu. Tun a wancan lokaci ya kamata a ce duk wani ɗan Afirka ya nuna goyon baya ga wannan ƙasashen namu na Sahel, abin da ya ɗauki ƙasar Burkina, Mali, Niger har da Najeriya. Amma kash, ba su damu ba. Saboda mi? Saboda su abin da suke yi, idan ba kai an ka taɓa ba, to ba ruwanka da kowa. Kuma aka ce idan gemen ɗan uwanka ya kama da wuta, to sama naka ruwa. Wannan shine abin da ya kamata a ce Afirka suna yi. Guna da cewa suna baya ga ƙasar Mali, kuma sun yi condamner wannan abubuwa da ake Mali, kuma suna nan tare da Mali, za su shiga cikin wannan abubuwa gadan-gadan. Sun yi ta'aziyya da Sadio Camara ga rasuwar da yi ta harin ta'addanci. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi ma ƙasashenmu fata na alheri. Ƙasashenmu na Afirka, Allah ya ba mu zaman lafiya. Mu ya ba mu zaman lafiya duk inda muke, ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kamata a ce, da a ce CEDEAO ita ma tana yin irin hakan ga, da ba za mu hita daga cikin harkar CEDEAO ba. Yau ku diba gani, ƙasashe na Turawa, duk lokacin da aka ce wata ƙasa ta samu wata ƙaddama, ku diba Ukraine, ba cikin ma l'Union, suna son su sa ta cikin l'Union Européenne ne, amma da Rasha ta kai mata hari, sai da komi na Rasha aka tsaida a cikin l'Union Européenne, sai da kuma aka yi condamner wannan hari, kuma har aka taimaka ma ƙasar Ukraine ta yaƙi ƙasar Rasha, wanda ƙasashen duka na Tarayyar Turai da sauran OTAN duka baki ɗaya duka sai suka kama ma ƙasar Ukraine domin ta yaƙi ƙasar Rasha. Kun sani da cewa ƙasar Ukraine ba za ta iya kwana 2 ba da ƙasar Rasha. To amma ku diba yau shekara nawa ƙasar Rasha tana fafatawa da ƙasar Ukraine. Saboda mi? Saboda duniya ta goyi bayan ƙasar Ukraine. To pourquoi pas a ce mu ƙasashenmu na Sahel, a ce ƙasashenmu na Afirka ba za su kama muna ba, sai suna komawa wajen waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda suna ba su gudunmawa. Allah ya sa mu dace, 'yan uwa, Allah ya haɗa kawunan mu. Amin ya hayyu ya qayyum.